Biyo bayan hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane na baya-bayan nan a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja da wasu ɓangarorin ƙasar nan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna Dr. Sani Sha'aban ya yi kira ga gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da su ƙara rubanya ƙoƙarin da suke na daƙile ƙalubalen matsalar tsaro. Dr. Sha'aban mai sarautar Ɗanburan Zazzau ya bayyana har-haren baya-bayan nan a matsayin abin takaici da koma baya ga al'ummar ƙasa, sannan ya ce jami'an tsaron ƙasar nan na daga cikin jami'an tsaron nahiyar Afirka wajen ƙwarewa da ƙwazo. A don haka ya bayyana buƙatar da ke akwai a gare su da su ƙara dagewa na kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan.
Ni na isa ce sojojin Najeriya sun gaza tun da ban taɓa ɗaura uniform a jikina ba.
Har ila yau ya jajanta wa 'yan uwa da iyalan da lamarin ya rutsa da su a ta'addancin 'yan bindigar, sannan ya yi addu'ar Allah ya kawo hanyoyin magance matsalolin lamarin.
Ni na isa ce sojojin Najeriya sun gaza tun da ban taɓa. Abin da ya kamata a yi shine a sani cewa mutanen da suke satan nan akasari duk labarin da muke ji da babura suke zuwa da kuma bindiga AK-47. Na farko ka san enemy, shi enemy nan ka san hanyar irin abin hawansa, ka san irin makaminsa, kuma a adadin yawan zuwansu ba su wuce mutum 200. To me ya kamata mu yi? Kuma hanya guda kamar munan masu shigo mana ta Zaria, hanya guda dai da nan ta bayan UPA, wurin UPA nan State Polytechnic, ta nan suke shigo mana Zaria. To kuma a yi a wata guda ana yin abin nan, muna da jami'an tsaro, to sun koma cikin ɗaki su yi lissafi, in bindigance su duba wadda tafi AK-47, tunda Allah ya bani arzikin da za mu samu da tafi ta.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga kafar talabijin ta DITV da kuma Alheri Radio. Za mu ratse mu karɓi wannan saƙon, in mun dawo za mu ci gaba.
Takardun mota ki kaɗai nake son gani.
Ya haƙuri yallaɓai.